تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إمام.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنة إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A insha Allah za mu ci gaba da sharhan wannan baitoci na babban malami Abu Ishaq al-Ilbiri, wanda ya yi su ne akan nasiha wa ɗalibin ilimi domin zage damtse da dagewa wajen neman ilimi da kuma siffantuwa da kyawawan ɗabi'u na gari. Wanda dalilin yin wannan waƙan mun faɗa ya yi ne ma wani bawan Allah mai suna Abubakar yayin da ya zage shi ya ci zarafinsa. Sa'annan shi kuma maimakon ya rama mummuna da mummuna sai ya rama mummuna da kyakkyawa, wannan kuma shi ake so mu kasance. To saboda haka sai wannan baitoci, to gashi sun amfane shi shi karan kansa da yayi, kuma sun amfani wanda ya masa waƙan, kuma ma gashi nan tana kan amfanin mu. Kun ga kaɗan kenan daga cikin sakamakon rama mummuna da kyakkyawa. Allah ka bamu wannan ɗabi'a din, domin Allah cewa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Allahumma ja'alna minhum. To in ba a manta ba, karatunmu na baya mun ambaci asbab, sabuba wanda yake sa a samu ilimi kuma ilimin yayi albarka. To a yau kuma za mu ci gaba da abubuwan da suke sa mutum ya rasa ilimi. Wannan abubuwa ga sunan kaman haka. Abu na farko, alkibir. Wannan alkibir shine da'ul jababira, shine asalin babban ciwon duk wani wanda yake ji da kansa. Alkibir, in kana neman abin da yake toshe hanya, girman kai, abin da yake toshe hanya ga barin samun ilimi, to babu kamar girman kai. Saboda duk wanda yake son ya nemi ilimi sai ya ji ya kaskanta wa malaminsa, sai ya ji ya kwantar da kansa wa malaminsa, tukuna ya samu ilimi din. To kai kuma ga girman kai, ga girman kai, ga jahilci, sai abin sai ya hadu, sai ya zama jahilun murakkab. Ka gani? To ashe kenan a alkibir babban abin da yake hana mutum ya samu ilimi kenan. Allah ka tsare mu daga girman kai. Wani hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la dukhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Cewa wanda a cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayan zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Allah ka tsare mu. Wani hadisi kuma yana cewa a innar rajula yakunu yuhibbu an yakuna thawbuhu jamil wa na'luhu jamil. Lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan hadisi kenan ko, sai yake cewa ai mutum, sahabi yake tambaya wa manzo Allah, mutum yana son tufafinsa su kasance masu kyawu, takalminsa ma mai kyawu, shin wannan ya cikin girman kai? Sai manzo Allah yake cewa a'a, baya cikin girman kai. Menene girman kai? Kamar sahabin ya tambaya kenan. Sai ce alkibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Wannan hadisi yana cikin Muslim. Cewa shi fa girman kai shine batrul haqqi, kin karɓan gaskiya, taƙama ma gaskiya, wa gamtun nas, da kuma raina mutane. To wannan shine girman kai. A faɗa ma gaskiya, kaga ga gaskiya, kai jahili ne, ka san baka da ilimi. Menene gaskiyanka? Shine ka je ka nemi ilimi. To amma sai ka yi girman kai, ka yi karɓan wannan gaskiyan, ka je ka nemi ilimi din. To ka yi girman kai kenan, to ba ka samu ilimin ba. To wannan shine sababi na farko. Sababi na biyu kuma kasratul jidal, yawan jayayya. Kawai kawai kullum ina jayayya. To wannan yana hana mutum ilimin sa ya albarka, ko ma yana hana mutum ya samu ilimin. Domin kullum za ga mutum ba zai tsaya ya haddace wannan ba, bai haddace arba'una hadisi ba, bai haddace ma Qur'ani ba a farko ma tukunna, ballantana arba'una Nawawi, ballantana arba'una nawawiyya, ballantana ya haddace al-usul thalath. Hakan nan bai haddace ma wannan baitocin da nake karantawa din ba ma, manzumatu Abi Ishaq al-Ilbiri. Ɗalibai suna haddanta. Yana daga cikin siffan ɗalibin ilimi a samu yana haddace irin wannan mutum din, mutum ɗalibin ilm, kitabut tauhid ka haddace, sannan ka haddace wannan abubuwa akan aqida, Akan rabon gado rahabiyya, akan fiqihu, akaman irin su risala, irin su al-akhdari, ka haddace su. To idan ka yi wannan kuma sai ka yi gaba, irin sahihul Bukhari, sahih Muslim. To amma duk bai wannan haddan ba, shine kullun jayayya. To wannan yana hana mutum ya irin wannan haddace da can, kuma yana hana ilimi albarka. Allah ka tsare mu. Shi kullun yana neman jayayya ne kawai. Sannan abu na uku, su'ul insati wa su'ul faham. Yayin da yazo yana sauraron maganan ma, sai ga yana mummunan sauraro, baya ba da hankalinsa inda ya kamata. Sannan yana da mummunan fahimta, a faɗin magana sai ya mata mummunan fahimta, saboda misa bai gyara zuciyarsa ba, domin zuciya shine matattaran ilimi. To yayin da mutum bai gyara zuciyarsa ba, ba zai taɓa samun kyakkyawan fahimta ɗin ba, domin shine gurin fahimta ɗin kenan. To shi yasa ake so babban abin da mutum zai samu a farko, mu ambata ɗazu, mu ambata a karatunmu na baya, shine ya yi mene? Ya asalin tsarkake niyya zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan abu na gaba, mutum ya kasance kawai shi ɗalibin ilimi ne amma baya haddace komai. To wannan shi ma zai haramta masa ilimi, domin ko ilimi shine abin da ake haddace shi a cikin zuciya. Dole ka zama kana hadda in kana so ka zama ɗalibin ilimi na gaskiya. Shine ma na ce adamul hifzi wa tikrar, mutum ya kasance baya maimaita ilimin kuma baya haddace shi. To wannan yana haramta masa samun ilimi din, sai dai kawai ya zama suna, ga malam yayi digiri, ga malam yayi PhD, ga malam yayi kaza yayi kaza, amma kuma ba komai. In ka zo ba za ka sami shi komai ba, sai dai kawai suna, takarda kawai. To lallai kenan fa ilimi fa sai kayi. Sannan abu na gaba, kitmanul ilmi, ɓoye ilimi, wa adamu nashrihi wa ta'alimi. Sannan mutum bayan ya ɓoye ɗin baya yaɗa shi, baya ilmantar da shi. To wannan yana haramta wa mutum ilimin ma, domin idan kana da ilimi sai baka karantar da shi, to wannan yana nuna cewa wannan ilimin zaka neme shi ka rasa. Ilimi ba kaman sauran abubuwa bane. Shi yasa mana ce yazidu bi kathratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Yana karuwa yayin da kake ba da shi, amma yayin da ka kame hannu baka ba da shi kuma, nan kuma sai ya ragu. To ashe an umurce mu da mu isar da wannan ilimi din. Wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa man su'ila an ilmin fakatamahu uljima bi lijamin min narin yawm al-qiyamah. Wanda aka tambaye shi akan wani ilimi sai ya ɓoye ilimi din, to ranan kiyama za a masa wani linzami na linzamin wuta. Allah ka tsare mu. Saboda ya ɓoye ilimi. Allah ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Cewa wanda yake ɓoye ilimi, Allah ya la'ance shi, kuma mala'iku ma sun la'ance shi, haka ma masu la'anta daga cikin mutane ma sun la'ance shi. Allah ka tsare mu. Kuma ya faɗa game da Banu Isra'il cewa su dama masu ɓoye ilimi ne. Wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim. Cewa ka tuna ya Muhammad, yayin da Allah ya karɓi alkawari daga Banu Isra'ila cewa da ku bayyana wannan ilimi wa mutane, za ku bayyana shi wa mutane a fili, amma sun cika alkawari ko ba su cika ba? Ba su cika ba, sun warware. Allah ce fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka wurgar da wannan ilimin a bayan bayansu, sai suka kuma matsafa kenan. Sun wurgar da ilimin a bayan bayansu, suka zama manya-manyan matsafa, kamar da Allah ke cewa nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamuna wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman. To daman shi ilimi haka yake, idan Allah ya baka shi sai baka yi aiki da shi ba, sai ka zama kishiyan ilimi din, sai ka zama kishiyan ilimin. Da suka yadda ilimin a bayansu sai zama kuma manya-manyan kafirai kuma matsafa. Allah ka tsare mu. To Allah ce fa nabadhuhu wara'a zuhurihim washaru bihi thamanan qalila, kuma suka sayar da shi da dan thamani kaɗan na duniya, wanda yake zuwa, wanda yake bijirwa na duniya, kuma ƙarshen sa karewa zai yi. To lallai wannan shine sakamakon wanda yake ɓoye ilimi alhali ya sani. To me za ku ce game da wanda aka tambaye shi sai ya ce Allahu a'lam?
Kamar da irin sai Imam Malik ana ba su tambaya sama da 40, amma bai wuce su amsa guda shida ba. Da mu iya ce ma Imam Malik ya shiga cikin wannan? Ina, ko da wasa, ko da wasa. Saboda su ba sa ba da amsa kan abu wai dan a ce ai su manyan malamai ne. Sai sun samu yaƙini, sun samu tabbaci kafin su ba da amsa. To shi yasa sau da yawa in ya ga mas'ala tana da iskali sai ce Allahu alam, la adri, la adri, la adri. Ya faɗi la adri ba san iyakacin su ba. Shi yasa daga cikin ladduba na malami ko wani ɗalibin ilimi ya koya ma kansa faɗin la adri, ban sani ba. Wai magabata suna cewa la adri nisfal ilm, cewa rabin ma ilimi ne ma. Idza ghafala al-alimu la adri usibat maqatiluhu. Idan malami ya manta baya faɗin la adri, la adri, cewa ban sani ba, Allah ne ya sani, wallahu alam, Allah ne ya sani, to an samu makasansa. Ana hakaitowa daga babban malami Muhammad al-Aminu Shanqiti, sahibu Adwa'il Bayan, aka ce ƙarshen rayuwansa ya kasance baya yawaita ba da amsa, baya son ma a yi ana masa tambaya din. Aka tambaye shi, me yasa kake haka ya malamin mu? Sai yake cewa ai mutum yana cikin lafiya isasshiya matukan ba a tambaye shi ba, amma ana tambayansa an sanya cikin jarabawa. To ashe kenan fa amma tambaya kai kuma ka ba da amsa ba ƙaramin jarabawa ba ne, ko ka ci ko ka faɗi. Allah ka samu ci jarabawa. To lallai ya cikin abin da suke haramta wa mutum ilimi shine ɓoye ilimi din. Daga cikin abin da ke haramta ilimi shine musahabatul kusala, shine abokantaka da masu kasala, alkhamilin wa ashabul himam alwadi'a, da wanda himmomin su kananu ne, shi kawai himmansa shine ya samu na sallah. To kar ka yadda ya zama abokinka, karki yadda ya zama abokinki, domin zai bata ka, zai tawaye ma himmanka. Kullum ka zamo kana abokantaka da masu himma, masu haddace-haddace, masu halartar guraren karatu daban-daban. To wannan shine alaman da aka samu ilimi. Amma kul kai aboki da mene? Kai aboki da wanda yake mai raunin manufa, sai ya raunana maka naka manufa din. To malam sai ci gaba da cewa falau qad dhukta min halwahu ta'man la atharta at-ta'alluma wajtahadta. Da ce ka dandana daɗin ilimi din, da ce ka dandana zaƙi na ilimi, da ka fifita neman ilimin akan duk wani abu, kuma da ka zama mutum jarumi mai ƙoƙari wajen neman ilimi din. To amma kash, ba mu ɗanɗana daɗin ilimi ɗin ba, ba mu ɗanɗana daɗin ilimi ɗin ba. Da a ce mutum ya ɗanɗana, da lallai ba za ka yi wani abu ba sai wannan ilimi ɗin. Shi yasa ake hakaitowa daga manya-manyan malamanmu irin su Imamu Ahmad cewa ya hafazu alfa alfi hadith, yana haddace hadisi miliyan guda, yana haddace hadisi miliyan. Imamu Shafi'i yau shi haddace Alƙur'ani mai girma? Ya haddace Ƙur'ani na da ɗan shekara nawa? Na ɗan shekara 7. Malamai suka ce kuma ya haddace Muwatta ta Imam Malik a lokacin na da shekara nawa? Na da shekara 10. Imamu Shafi'i kenan. To haka da ga cewa tun suna ƙananan su suke mene? Suke haddace wannan abubuwa na ilimi, sai su tashi a cikin ilimi su girma a cikinsa. A Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu tabbata akan neman ilimi. Allah ka sanya iliminmu ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Akwai babban malami mai littafin Alkashaf mai suna Zamakhshari, wanda malami ne babban malamin luga kuma malamin tafsiri kuma ba mu'tazili. Allah ya masa rahama. Yana cewa sahari litanqihil ulumi aladhuli min wasli ghaniyatin wa tibi unaqi wa tamayuli tarban li halli awisatin ashha wa ahla min mudamati saqi wa sariru aqlami ala awraqiha ahla min ad-dawka'i wal ushaqi وألذ من نقر الفتاة لدفها نقري لألق الرمل عن أوراقي يا من يحاول بالأمان رتبتي كم بين مستفل وآخر راقي أأبيت سهران الدجى وتبيته نوما وتبغى بعد ذاك لحاقي. Wannan Azzamakhshari yake faɗa, ya ce shi fa ya kwana yana bahasi, ya kwana yana karatu, wallahi ya fi masa daɗi akan abin algaita da 'yan mata suke hurawa.
Ya fi masa daɗi akan runguman mace, ya fi masa daɗi akan ya je ya rungumi mafi kyawun mace. Saboda me yasa? Saboda ya ji daɗin ilimi ɗin kenan. Shine falau qad zukta min halwahu ta'man la atharta at-ta'alluma wa ijtahadta. Ce kai ya fi masa daɗi akan algaita da duk wani kayan bushe-bushe, yayin da kaga wani in ana waƙa ko ana kiɗa da ga yana kaɗa kansa malam, abin na masa daɗi. To shi duk wannan duk baya masa daɗi. Me yake masa daɗi? Shine da ga yana kaɗa kansa yayin da ya gane wata mas'ala, mas'ala fiqhiyya ko mas'ala akan tafsiri, a lokacin yana jin daɗi. Saboda me yasa? Ya ji ɗanɗanon ilimi ɗin kenan. Sai ƙarshe ke cewa ya kai wanda kake burin ka samu matsayina, shin ina ne tsakanin wani irin tazara ne da ke tsakanin wanda ke can ƙololuwan ƙololuwan sama da wanda ke kuma ƙololuwan ƙarƙashin ƙasa? Akwai tazara mai yawa. Aina thura min thurayya, akwai tazara mai yawa. Me yasa ya ce akwai tazara mai yawa? Saboda ce ina kwana ina research, ina bincike, ina karatu, kai kuma kana kwana kana bacci, kuma wai har kana tsammanin da ka samu irin matsayin da na samu? Ai ba zai yi ba ko? Idan kana son abu to ka ba da kuɗinsa. Idza aradta shay'an idfa thamanahu. In kana son ilimi idfa thamanahu. Idan kana son gida idfa thamanahu. In kana son rayuwa mai kyau idfa thamanahu. In kana son mutunci idfa thamanahu. Duk abin da kake so to ka ba da kuɗinsa. Amma akwai zalunci, ka riƙe kuɗi kuma ka ƙwace abin kuɗi, wannan zalunci kenan, wannan ƙwace kenan. Dole sai ka ba da kuɗi. In kana son ilimi to shikenan sai ka ba da ƙoƙari, ka ba da kuzari, ka hana irin ka bacci. Da haka ake samun ilimi. Allah ka samu dace. Shi walam yashghalka anhu hawan muta'un wala khidrun bi rabrabihi kalifta, ko wala khidrun bi zinatiha kalifta. Cewa in ka dandana daɗin ilimi ka ji zaƙinsa, to aniqur raudi shine guri mai banƙaye, jamalur raudi kenan, guri mai banƙaye, fulawa ya kai ya kawo, ga annashuwa, ga ruwa yana tafiya yana bubbugawa a tsakanin duwatsu, ga kuma bishiyoyi masu kyawu, ga gine-gine sun kai sun kawo. To ya ce wannan abun duk ba zai kawar ma da hankalinka ba, wala alhaq, ba zai kawar ma da hankali ba. Kullum dai kai dai ilimin nan, ina littafi, ina ake sayarwa, ina dan samu kuɗi in sai littafi, wannan shine ɗalibin ilimi. Wala khidirun, hakan nan ma mace, wai dan baka yi aure ba kana ganin ai ya kamata ce na yi ilimi kaza kafin na yi aure, to wannan rashin auren ba zai daga maka hankali ba. Wala khidirun kenan. Bi rabrabihi kalifta, ko da kuwa ta kai makura wajen kyawu, shine bi rabrabihi, tana da shine bi jamaliha kenan. Rabrabihi bi ma'ana jamaliha, kalifta ai ashiqta ilaiha wa shagalta biha an talabil ilmi. Ba za ka yi haka ba, cewa ba za ka yi bege zuwa ga wannan macen da take cikin khidir din ba, domin alkhidir wani guri ne da ake sanya mace, domin haka din yana sanya su yi kunya. Saboda me yasa? Ba sa cakuduwa da sauran mutane, sai ya ƙara musu kunya. Wannan Larabawa suna da wannan, shi yasa ake buga misali da zawatul khudur. Shi yasa manzo ce har ranar sallah to hatta su din ma a fita da su filin idi. Ana buga misali cewa manzala ya fi wannan matar kunya, ya fi mata na cikin mene, na cikin alkhidir kunya, domin manzala ya kasance mai kunya ne sallallahu alaihi wasallam. Wala khidrun bi rabrabihi kalifta. Sai yake cewa ya ce walam yashghalka anhu hawan muta'un wala duniya bi zukhrufiha futinta. Hawan muta'un shine son zuciyanka. Kai kullun in dai da ka bi son zuciyanka ne, to kullun shi abin da zuciyanka ke so shine ka huta. To idan ka gane daɗin ilimi, to abin da zuciyanka ke so ba da ka masa biyayya ba, kuma ba zai shagaltar da kai ba, domin shi zuciya kullum yana son ka huta ne kawai, to ba da ka bi nashi ba. To har sai idan ka ɗanɗana daɗin ilimin, sai ya zama abin da zuciyanka ke so shine abin da za ka samu ilimi a cikinsa, shine kullum ilimin kawai. Ana ambato a cikin tarjaman Shekul Islam bin Taimiyyata rahimahullah cewa wata rana tun kafin ya balaga kenan, mutanen gidansa ko mutanen gidansu, babansa da sauran kannansa ko yayunsa, da su tafi yawo irin na shaƙatawa, annuzuha ɗin nan kenan, a je a ga gurare ya suke.
Sai ce shi yana neman izini a bashi a gida. Sai ya to shikenan, an baka izini. Shekul Islam bai fita wannan yawon shaƙatawa din ba, yana zaune a gida yana haddace wannan, yana haddace wannan, yana haddace wancan. Su kuma sun je sun ga ruwa, sun ga fulawa, sun ga gida, sun dawo. To kuma ɗabi'an yara shine idan sun dawo sai suna ba da labarin cewa mun ga kaza, mun ga kaza, mun ga kaza, kai kuma ba gani ba. To shi kuma sai ce ai ba ku zo da sabon abu ba, abin da kuka zo duk tsofi ne, bi ma'ana duk mun san su. Amma menene ni kuma na samu shine yayin da ba nan na haddace kaza, na haddace kaza, na haddace kaza. Ya dinga lissafa musu. Wai yayi amfani da wofantan gida ga barin mutane masu harguwa, yayin da ba 'yan uwansa ba za su yi hayaniya ba kenan, ba za a ɗaga murya a gida ba, sai zama gidan ya zama daga shi sai shi kawai. To da mu kuma shi hadda, in kana so kai hadda mai kyau, ka zama ka samu guri mai nutsuwa wanda babu shouting a ciki, babu ihu, ba hargowa a ciki. To a nan gurin za ka samu haddanka ya fi ƙarfi kuma ya fi tsayawa. To sai ya amfani da wannan dama ɗin, sai zama ya haddace wancan, ya haddace wancan. To haka ke ma ɗalibin ilimi, kana amfani da irin wannan daman maki domin haddace ilimi, domin ko wannan daman fada ka zo ka rasa ta rana daga cikin ranaku. Allah ka samu dace. Mala yake cewa faqutur ruhi arwahul ma'ani wa laysa bi an ta'imta wa an sharibta. Shi fa ilimi ba kawai ka ci ka sha ba ne, ba kawai ka ci ka sha ba ne. Amma menene ilimi? Shine ka samu rayuka daban-daban na ilimi, ka samu rayuwa ta ilimi, arwahul ma'ani, ma'anoni rayayyu, arwahul ma'ani, ka samu ka haddace abubuwa daban-daban na ilimi. Fiqihu kana da hadda a cikinsa, hadithi kana da hadda a cikinsa. Ba wai an ce duk komai sai ka haddace ba, a'a, akwai mutun ana haddacewa. Aqida kana da hadda a cikinsa, luga kana da hadda a cikinsa. Duk wani ilimi, duk wani fage na fanni na ilimi, a samu ka haddace matani daga cikin matanonin da aka sa na wannan fanni din. To sauran kuma sai ka nemi sharha kenan, ka nemi sharhan su, sai kuma ka karanta sharhan. Shi kuma sharhan ba haddace shi ake ba, fahimtansa ake yi. Kaga me kenan zai yi? Sai zama yayin da ka jawo baiti ko ka jawo matani ka karanta, sai ka ji ma'anan yana zuwa maka. To shi ne abin da ake so. Nan da nan sai ka tara ilimi mai yawa a cikin 'yan shekaru 'yan kaɗan. Allah ka samu dace. To a shikenan ilimi fa ba wai kawai ka karanta wancan littafin, ka karanta wancan littafin shine ilimi ba. Ilimi dai shine ka samu usul ɗin ilimi ɗin. A ina ake samun wannan? A gurin malamai, kamar da muka ambata ɗazu cewa sai ka samu malami wanda yake banta akan wannan ilimi ɗin, sai ya koya maka shi. To malam ya ce faqutur ruhi arwahul ma'ani wa laysa bi an ta'imta wa an sharibta. Kamar yadda wani mawaƙin yake faɗa, ya ce idza a'taita batnaka mashtahahu wa farjaka su'ulahu anta al-bahima wa akhsha an yuqala gadan lakadhhab fama laka indana wallahi qima atatma'u an tanala na'ima al-ukhra wa qad atharta dunyaka adh-dhamima. Ka gani wannan yana cewa in ka ba da cikinka duk abin da yake so, kawai ina da ka samu abin da ka sa a cikinka. Sannan farjinka ma ka bashi duk abin da yake so, baka damu da halal ne ko haramun ba. To lallai ina jin tsoron ranar kiyama a kira ka a ce lallai ka ɓata rayuwanka, ka fifita duniyanka a lahiranka, to je ka wuta. Kamar da Allah ke cewa a cikin Alƙur'an suratul Ahqaf, Allah na cewa azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqq wa bima kuntum tafsuqun. To wannan sai ga cewa kenan jin daɗi bai amfani ba, domin ya zama ƙarshen zuwa wuta ne. Allah ka tsare mu. To mala ce fawadhibhu wa khudh bil jiddi fihi fa in a'takahu Allah intafa'ta. Cewa fawadhibhu, tunda ka fahimci ilimi su ne rayuwa na ma'anoni, su ne ruhohi daban-daban na ma'ana, ba cin abinci ko shan abin sha ba, ko kuma ba da jiki abin da yake buƙata ba, ko kuma ba da farji abin da yake buƙata ba, wannan duk ba shi ba ne. Menene ilimi? Shine ka san arwah na ma'ani, kowane fanni ka samu ka haddace shi. To tunda ka gane wannan, mala ce fawadhibhu wa khudh bil jiddi fihi. Fawadhibhu, ka dawwama akan haka din.
Wa khudh bil jiddi fihi, kuma kana neman ilimin nan da ƙwazo da ƙarfi, bil jiddi fihi kenan. Fa ina atakahu Allahu tafata, to idan kai ƙwazo, ka nema da kaifin basira, ka tsaya tsayuwan daka wajen neman ilimi din, to kana tsammanin da ka samu ilimin hakan nan kawai Allah bai ga dama ba? Sai Allah ya ga dama. Sai ce fa ina atakahu Allahu in tafata, to idan Allah ya ga dama sai ya baka, in ya baka kuma shikenan sai ka amfana, sai ka amfana. Wannan kaman yana fassara hadithin manzo Allah ne wanda Abu Huraira ya fito da hadithi din cewa ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz, cewa kayi kwaɗayi, matukan kwaɗaituwa zuwa ga abin da zai amfane ka. Amma shin za ka iya yin hakan in Allah bai baka taimako ba? Ba za ka iya ba. Shi ya ce wasta'in billah, wasta'in billah, ka nemi agaji a gurin Allah, ka nemi taimako a gurin Allah. Wala ta'jaz, amma kar ka gajiya, kar ka gajiya, kar ka zama mai gajiyawa. Fa ina asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. To malaika cewa fa wadhibhu wa khudh bil jiddi fihi fa ina atakahu Allah intafa'ta. Imam Shafi'i Allah ya masa rahama yana ƙara warware mana wannan ma'ana, yana cewa akhi lan tanala al-ilma illa bi sittati sa'umbika an majmu'iha bi bayani ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Cewa ba da ka samu ilimi ba sai da abubuwa guda nawa? Guda shida. Amma ga bayani filla-filla dan baka labari ɗaya bayan ɗaya. Sai ka zama mai kaifin basira, sai ka zama kana da kwaɗayi, kana da damuwa da ilimi, sannan kuma wajtihadun, kana da ƙoƙari da ƙwazo, wa bulga, kuma kana da abin da ake neman ilimin da shi, wa suhbatu ustadin, sannan kuma dole sai an samu malami, domin ba malami zaka zama kamar Tomal Hakimi. Wa tulu zaman, sannan a samu tsawon zamani kana bugawa, a samu tsawon zamani ana bugawa kafin nan ka samu ilimi din. Kar ka ɗauka kawai shekara 10 yayi, shekara 30, shekara 50, kai ma ilimi kan ma minal mahadi ila Lahadi ne kawai, tun daga kan zanin goyo har zuwa shimfiɗan cikin kabari. Allah ka sa mu cika da imani. To yana gana mu tsaya nan, abin da muka faɗe shi ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت.
ولا يغرك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت، وقد أردفتها 9 حسانا وكانت قبل ذا 106.
وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت.